Baba Suda, Sarkin Labari.
Ruwa abokin aiki, duk da dai yanzu haka ya zama mai saka aiki, domin ya maida 'yan mata da matan aure 'yan buga-buga.
Mi ta bugawa ana shan wahala har zuba mutum yake yi.
Dole mu za mu fito mu jijjiga, yara ba za su iya jijjiga.
Shi kuwa wani magidanci mai neman lada, zaɓar taimakawa al'umma ya da ruwan sha domin sanyaya musu.
Saboda akwai wacce ba musulma ba ma ta shayar da kare ruwa.
Wasu sojojin gona da suke fakewa suna harbin karsana, yanzu haka dubinsu ta cika, har ma sun faɗa koma civil defense.
Suna nuna jami'anmu ne har ma suka kama wani yana yin harkar yanar gizo.
Shi kuwa wani matashi da ya tasan makassara aikin sabuwar digar jirgin ƙasa ya shiga hannu.
Ina roƙon wannan hukuma mai adalci ta yi min sassauci, ta yi min rangwame daga abin da na aikata. Na san na yi kuskure.
A hannu guda su kuma shugabannin kasuwar Kurmi sun shigo teburin su da bakinsu har kulle tare da faɗin cewa yanzu fa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Tunda daga lokacin da aka yi wannan program, wannan gidan rediyo mai albarka ya sa su kansu yaran da muke zargi da wa'annan abubuwa wasu duk sun bar gurin.
Muna kuma tafe da fanninmu na ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin. Mai sauro, assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannu mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishadantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Al'ummar ƙaramar hukumar Tsanyawa sun bayyana kokensu bisa matsalar tsaro da barazanar masu garkuwa da mutane da suka addabi yankin nasu. A nan kuma mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sunusi na biyu ya yi kira ga alhazan jihar Kano da su kasance masu riƙe darajar jihar Kano yayin gudanar da aikin hajjin bana. Hukumar Hisba a ƙaramar hukumar Radda tare da haɗin gwiwar jami'an Hisba na ƙaramar hukumar Dutsen Ma a jihar Katsina sun kama wata budurwa mai shekaru 18 tare da wasu samari a gidan da suke aikata baɗala. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama wasu mutane biyu bisa zargin haɗa kai, damfara da kuma ƙirƙirar jabun takardun ɗaukar aiki na hukumar kula da ma'aikatar jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta fatattaki wasu 'yan bindiga tare da ƙwato dabbobi 70 da aka sace a ƙananan hukumomin Jibiya da Musawa. Daga sashin labarai, Aisha Ibrahim Abdul.
Sannu da ƙoƙari mai karatun labarai. Daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyin da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda a shekarun baya samari ke nuna mugun naci ga 'yan matan da za su aura saɓanin yanzu, tare da jakada Nasir Khalid Abubakar.
To dai cikin sakonnin da masu sauraron suka turo mana, zan fara da saƙon Fatima Y Hussein da ta ce da alama sun gane 'yan matan suna musu wayo shi yasa. Khalifa Yalo Kura, gana ka ra'ayin da ka ce su da rayuwar ce ta canza, ba su fiye naci ba, amma a da budurwa sai ta yi ta jawa saurayi aji. Abubakar Ladan Fage, ka bayyana ra'ayinka kai ma ka ce yanayin rayuwa ya canza, ga talauci, ga 'yan matan sun zama masu kwaɗayi. Firdausi Nuhu Isa, ga naki ra'ayin ke ma kika ce Baba Suda, gaskiya ta ɓangare na kam har yanzu muna naci da juna. Hassan Sale Chofa, ka bayyana ra'ayinka kai ma haka ka ce ai yanzu in ka nemi kuɗi to su matan su za su yi naci neman ka. Idris Muhammad Lamire ka ce Baba Suda, talauci da matsin rayuwa ne ya kawo haka, shine yasa samari suka baiwa neman kuɗi fifiko fiye da soyayya. Mu je ga ra'ayin Umar Adam Aliyu Ɗanja da ya ce ta Baba Suda, wannan zamani sai dai mu ce Allah ya kare mu. Faisal Salisu Ɗangoro shi ma ya bayyana ra'ayinsa ya ce Baba Suda sarkin labari, ai yanzu kuɗin kawai muke nema saboda tsaro. Mu karkare da saƙon Alkasim Yahaya Unguwa Uku da ya ce dama ita duniya ai juyi juyi ce, domin a da soyayya ce take tsada, aure yake arha, amma yanzu aure ne yake tsada, soyayyar kuma take arha.
An gai da Nasir. Jigon rahotannin shirin da wannan rana zai duba ne kan yadda al'umma da dama ke cikin matsalar rashin ruwan sha, musamman ma a kwarar birnin Kano da kewaye.
Domin duk unguwar da ka leƙa haka abin yake, wato dai abin da ke gidan ƙaura shine a gidan goji. Hakan ne ma yasa duk inda aka yi sa aka samar da rijiyar burtsatsai sai kaga tarin bokitai da robobin al'umma suna daku domin su ɗibi ruwan. Kuma lamarin ba babba ba yaro, haka zalika ba mace ba namiji. Allah sarki rayuwa, musamman ma dai mata iyayenmu, wanda a wannan gabar sai a jinjina musu a kuma ce musu sannan ku da ƙoƙari bisa abin da kuke yi na kyautatawa da kuma neman lada, domin su ne kan gaba wajen ɗiban ruwan, ba ga yarinya ba, ba ga budurwa ba, haka zalika ba ga matan auren ba, domin su ne suke fitowa tun da asuba, wasu kuma cikin dare, wasu ko da tsakiyar rana. Za ga suna ta kara kaina, inda zaka gundume mai budurwa wacce ya kamata a ce tana dandali in a yankin da ake zuwa dandalin ne, ko kuma a ce tana wata kwaleji ko jami'a, amma ina tana ta jigila da bokiti a kanta ko kuma katon baho yana gillu gilu yana rinjayarta. Kuma suna yin hakan ne fa don neman albarka iyaye kafin a ce an isa gidan miji. Ita kuwa mata aure dama ta samu albarkar iyayen a baya, yanzu aljanna take nema ta hanyar kyautatawa mijin nata. Duk da dai su ma fa mazan ba baya ba, suna iya ƙoƙarin su wajen ganin cewar sun tallafi matan a wajen ɗiban ruwa, ko kuma ma su ma su yi da kansu a wasu lokuta. To mai sauro, na san kai ma ka san yadda ake fama duk shekara da zarar an ce damuna ta yi nisa, rijiyoyin al'umma duk sai su kafi. Sai inda ake da irin wannan rijiya ta zamani ne kawai ake samun ruwan, su ma inda suke da wutar lantarki ko kuma sola. To shin wai ina mahukunta ne suke barin al'umma da suke mulka kullum suna ƙara nutsawa cikin wahalar ruwa da ke jawo yara manyan gobe rashin zuwa makaranta a wasu lokuta domin samun ilimin da su ma wataran zai kai su matsayin shugabanni a nan gaba? Domin idan ba a manta ba, har akwai gwamnatin da a baya ta yi wa ruwan ɗiban karen mahaukaciya. Ko a baya bayan nan an ji gwamna mai ci ya kai ziyara inda ake samar da ruwan da nufin kau da matsalar, amma dai har yanzu bata canza zani ba. To wai shin ya abin yake ne, a gatarin ne ko a kotar? Jakada Adam Abubakar inda lahi ya jiyo mana ta bakin wasu daga cikin mutanen da ke shan wahala tare da yin kara kaina wajen ɗiban ruwan a kullum.
Ana wahalar ruwa gaskiya sosai dai a cikin unguwannin mu namu haka. Wata ran sai mu tafi gadar yan mata haka mu je mu ɗebo ruwa, su ma dai wahalar ruwan dai ake yi dai ba sai sosai ba inda yi haka.
To ka kuma ga mata da maza duka suna ɗiban wannan ruwa. Ku ba za ku ringa taimaka musu ba saboda kan matan unguwa ku su yi kwanji?
Muna taimaka musu, amma ba gaskiya dai ba sosai, saboda muna shan wahala sosai. Suna yi mana.
Allah.
Allah, saboda muna shan wahala sosai a ɗiban ruwa.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kaga wannan layin in ba a samu ba haka muke shiga da daddare, komi dare mu je mu ebo ruwa, ba a samun ruwan famfo. Irin wanda ake daga a buga da hannu ne, kuma sai ka yi da ɗazu ma sau biyu yana lalacewa, ana gyarawa.
To ya ku mata kuma ya kuke ɗagawa, bakwan irin kwanji ɗin nan da maza suke yi?
Wallahi muna sakin jiki mu ta bugawa, ana shan wahala, har zuba mutum yake yi. Gwamnati ki taimaka mana.
Muna ɗan samun wahalar ruwa saboda buga-buga ma ba ma samun isasshen ruwa, amma gaskiya ba ma samun ruwa isasshen da zai wadata saboda buga-buga ma da ƙyar sai ka buga yake zuwa, ba a samun ruwa.
Wai kuma mata haka kuke buga wannan?
Wallahi haka muke buga, dole mu za mu fito mu jijjiga, yara ba za su iya jijjiga.
Ba kwa tsoron ku yi irin kwanji haka da ake yi?
Ai in ba mu jijjiga yara ba iya jijjigawa za su yi ba, ko na alwala ma da ƙyar yake iya samuwa.
Kasancewar akwai waɗanda su ma ke neman lada wajen Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda wasu daga cikin 'yan mata da matan aure ke yi, domin sukan samar da bohol ɗin a gidajensu su kuma fito da kayan famfo waje domin wasu su ɗiba. Jakada Adam Abubakar inda lahi ya ji ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Shi wannan bayar da ruwa abu ne na neman lada, saboda akwai wacce ba musulma ba ma ta shayar da kare ruwa, Allah ya yi mata rahama. To balantana dan adam, idan ka ba dan adam ruwa ai ka taimaka masa.
To wai shawara aka baka kai hakan ko kuma a kai da karan kanka?
A ba wata shawara, ni ne wannan tunanin na ga ya kamata in fitar da kan famfo mutane su ringa ɗiba saboda ci gaban al'umma, saboda ba a san menene abin da ya zo nan gaba ba. Wanda ka taimaka kai ma baka san irin ranar da zai maka ba. Yanzu wannan abin an ya zo ɗibi ruwa ya je amfani da shi, babu wanda ya san irin abin da ya ji shi a ransa. To ta iya yiwuwa gaba ya samu damar da ta ninninka taka. In ma ba wannan ba, ka duba abin da Allah zai baka daga nan zuwa ranar, tunda shi wannan abu ne wanda an ka jiyar da bawa daɗi sau ɗaya, Allah ya ce zai jiyar da kai sau 70. Mutum ɗaya ya ji daɗin ka shayar da shi wannan ruwan, ai ka yi furi.
Da yake batun ya zama tamkacin kwan makauniya, hakan ya sa wasu daga cikin al'umma suka mai da haka ruwan sana'a, wato dai suka samar da wurare domin a dinga siya. Su ma fa su da bai bar su a baya ba, domin ya yi taɓin alli da su.
Mutane suna zuwa dai haka daidai bakin gwargwado suna zuwa, wasu masu in kamar yana yanayin sukan zo da sassafe, akwai masu kura da ake zuzzuba musu, akwai masu bokiti kuma suke zuwa. Ina yin da maslahar al'umma, amma saboda yanayin rijiyar ruwan baya zuwa da ƙarfi shine zan sa inji in ɗaga.
To yanzu kamar misali bokitai da ake zuwa a siya a ciki, kamar dan bokitin fenti ɗin da ake gani, nawa ake cika shi?
₦40 ne ake cika shi.
Shi kuma ga wani drum da ake Yara suke tura haka ma a kura haka?
Eh, mu abin da ake bamu mu namu 400 ne, su kuma yara 200 masu tura. Haɗa gaba ɗaya ya zama 600 kenan. In ka zo da wuri ka sa layi, za ka samu layin ka zo za a zuba a kai maka. Layin dai yakan yi tsayi ne.
Kamar tsawon wani lokaci ake ɗauka ana wahalar ruwa a wannan yankin?
Mu kwata-kwata in wahalar ruwan bai wuce wata 3 mai tsananin dai ba famfo gaskiya. In ka gani ruwa nan bohol ne aka haƙa.
To ko me gwamnati za ta ce akan batun? Tambayar kenan da muka so jin amsar ta ta ɓangaren su. Sai dai duk wani ƙoƙari da muka yi hakan ya sutura wala Allah sai ko a nan gaba. To wannan dai shine jigon rahotannin shirin na wannan lokaci wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da La FM Kano, har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyin naku da tsakuru.
Da musoma karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin Na'ima Ahmad da ta ce, "Salam Baba Suda, lallai kan matsalar rashin ruwan famfo ta tabbata tunda dai yankinmu na Tambarawar Yamma da muke da reka muka rasa ruwa a nan Kano, to abin ya girmama. Fatan mu dai hajiya gwamnati za ta duba lamarin nan domin dai rashin ruwa bai ba." Hassan Yahaya Durma Bebeji ce, "To mu dai a nan Durma Bebeji sai dai mu gode wa mai duka, muna da ruwa, amma wani lokutan da bazara muna cikin wani yanayi." Kayan Dali Baffa Ibrahim ya ce, "Baba Suda, mu kan mun gode wa Allah a yankinmu, Allah ya wadata mu da ruwa, kuma Allah ya kawo mana ƙarshen wannan rashin ruwan da muke fama da shi a wasu yankunan a nan Kano." Mu je ga ra'ayin Aliyu Samegu gidan Uwalle da ya ce, "Salam Baba Suda, wannan batu haka yake Suda, a nan garinmu na Samegu tabbas ana fama da rashin ruwa." Har su Idris Rano ya ce, "Assalam Baba Suda, a yankinmu na mazaɓar Sajirano muna fama da matsalar ruwan sha sosai, to Allah ya kawo fita." Sabiu Dan Haji ya ce, "Baba Suda, mu dai a yankinmu na Rimin Zakara alhamdulillah ba mu da matsalar ruwa, fatan dai inda suke da ita gwamnati za ta kai musu ɗauki. Assalam Baba Suda, ai mu a Kurna tuni famfunan mu suka zama turken awakai, to Allah ya kyauta." Nazifi Sagiru Kumbotso ya ce, "Mu dai a yankinmu na 'yan kusa da ke karamar hukumar Kumbotso ba mu samun wadatar ruwa, amma alhamdulillah akwai ruwan rijiya da muke amfani da shi." Saliha Awwal Garko ta ce, "Abin dai sai godiyar Allah, da fatan Allah ya kawo mana sauƙi, amma tabbas muna cikin yanayi na rashin ruwa." Makarkare da karanto ra'ayin naku da ra'ayin Isiyaku Aminu Farawa da ya ce, "Gaskiya mu a nan unguwar mu ta Farawa, karamar hukumar Kumbotso, ba mu da matsalar ruwa, in dai an kawo wutar lantarki to wallahi har wasan ruwa za ku ga yara suna yi, to Allah ya kyauta." Amma da Aminu wadda almubazzaranci.
Yanzu kuma shirin zai leƙa kasuwar nan mai daɗaɗɗen tarihi a Kano, wato Kurmi. Inda a makon da ya gabata kuma irin wannan rana muka labarta muku cewa shugabannin kasuwan ta bakin sakatarensu sun koka kan yadda suke zargin ɓata gari sun yi katutu a kasuwar, musamman ɓangaren 'yan mota, har ma suna neman hana al'umma da 'yan kasuwar rawar gaban hantsi, lamarin da yasa suka buƙaci mahukunta su kawo musu ɗauki. Ga dai sakataren ƙungiyar ta kasuwar Kurmi, Abba Salisu Yahaya, wanda a bayan ma shine ya magantu, ya dawo da batun cewa bayan fitar wancan rahoto a shirin Suda, kwalliya fa ta biya kuɗin sabulu.
Tunda daga lokacin da aka yi wannan program, wannan gidan rediyo mai albarka ya sa su kansu yaran da muke zargi da wa'annan abubuwa wasu duk sun bar gurin, kamar yadda aka hira da wasu daga baya sun watsar da ma harkar shaye-shayen wasu da sai da abubuwan da ake zargi da su. Alhamdulillah, kaga kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan.
To ya batun ɓangaren gwamnati da kuka kira da su kan a kawo muku ɗauki dangane da wasu daga cikin ƙofofi na kasuwar da ba a rufe ba, ya zamto cewar an kawo wani ɗauki da za a rufe su?
Eh, gaskiya har yanzu dai ba mu ji wani motsi ba, tunda ka san harkar gwamnati ko da yaushe tana buƙatar tunatarwa. Wannan maganar da muke ma kamar zai zama kamar reminder, a daɗa tunatar da su. In Allah ya sa sai ka ga an kawo mana ɗauki ta wannan ɓangare. Fatan mu da su dama so muke kowa ya zama nagari ai. Alhamdulillah, in kowa ya zama nagari to kaga ba yanda za a yi ma a zo a yi wani abu har a dinga tunanin ana zargin ka.
Shi kuwa kwamandan 'yan bijilantin na kasuwar Kurmi ɓangaren 'yan mota, Abubakar Sa'adu Darma, lakabin Baban Lodi, cewa yi tabbas an samu sauƙi, amma duk da haka suna buƙatar a kawo musu ɗauki.
A dubi girman Allah, a dubi girman manzan Allah, a kawo 'yan mota ɗoki. Wallahi har yanzu da zarar an ce an yi sallan magariba to ba a da nutsuwa har ƙarfe 9, 10 ana zaman shaye-shayen nan ba ji ba gani. Wayannan yara wayanda muka tsawatarwa su dai sun ji sun ban mana guri, amma dai magana sha ko siyarwa tana nan ba a fasa ba. Mun kai takardu akalla ɗaya, biyu, uku, sannan da kansa tsohon kwamanda yana turo mana Oga Muhammad Muhammad ya zo ya aikin, ko ya turo Oga Halilu OCJTF su zo su buga aikin. To kwana biyu ne dai a watannin nan, wajen wata 6, mun ga abin ya zama ya yi shiru. Shi yasa muke tunatar da kwamanda sabo a taimake mu gurin nan a kawo mana ɗoki. Kasuwan miyagun ƙwayoyi ce wallahi, komai ana siyarwa har allura.
Yayin da 'yan kasuwar Kurmi ke bayyana cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu kan ɓata garin da ke neman zamar musu alaƙaƙai ko kuma 'yan kama wuri zauna, su kuwa rundunar tsaro ta Civil Defense Bayyana nasarar da suka samu suka yi na kama wasu sojojin gona da ke fakewa da guzuma suna harbin karsana da sunan cewa su ma'aikatansu ne. Ga dai waɗanda aka kama ɗin da ƙarin bayani akan abin da ake zargin sun aikata.
Sa a yi haƙuri, kuskure ne muka riga muka yi. Ma a yi haƙuri.
To me ya faru da shi wani taliki da aka gani a bidiyo kuna masa aski har da duka?
Muna zaune a ofis ne ya zo ya ce ya yi bidiyo ne kamar mutane suna complain bidiyon da ya yi bai kyauta ba, ya yi askin banza, ya yi waye, ya yi waye. Ranar ya zo ya ce almakashinsa ya zo ya ce da Allah mu mai aski, za a mai bidiyo irin ana dukansa yana ihu yana cewa a yi haƙuri ba zai ƙara ba, waye waye. To shine muka mai askin kuma ya yi bidiyo ya posta a TikTok.
Shi aiki na tsaro ai kamata ya yi komai cikin tsari da nuna ƙwarewa. Yanzu haka an nuna tsari da nuna ƙwarewa kenan a sha'ani wanda ya shafi tafiyar da al'amuran tsaro.
Gaskiya ba mu nuna tsari da ƙwarewa akan hakan ba.
Tsautsayi ne yasa, amma kuma akan muna so mu zo mu training ɗin mu ma.
Bayan masu sojan gonar, shi ma wani matashi da ake zargi da satar karafunan sabuwar digar jirgin ƙasa ya shiga hannu har ma ya ɓara.
Na je ina cira, kan ma na gama sai na ji tsoro, sai na je ƙarƙashin wata bishiya na zauna. Akwai ma'aikata wanda suke wucewa masu gadin hanyar.
Waɗanne irin ƙarafuna ne?
Kuli suke ce masu.
To na menene?
Na sabon hanyar jirgi. Ina roƙon wannan hukuma mai adalci ta yi min sassauci, ta yi min rangwame daga abin da na aikata. Na san na yi kuskure, kuma Allah yarda shi ne fari ne ƙarshen Allah da ba zan ƙara ba.
Domin jin matakin da hukumar ta Civil Defense a nan Kano za su ɗauka, ga mai magana da yawunsu SC Ibrahim Idris Abdullahi.
Sani Ismail ɗan shekara 22, kama shi ne a ƙauyen Kuya na ƙaramar hukumar Ikara ta jihar Kaduna. Yanzu haka yana na hedkwatar mu kuma bincike ma ya kammala, za kuma mu ɗauki mataki na shari'a a kan shi. Wasu suna yin sojan gona da sunan su ma'aikatanmu ne, amma kuma muka sami rahoton suna faredin kan suna nuna jami'anmu ne, har ma suka kama wani yana yin harkar yanar gizo ne ko kuma irin abubuwa na ban dariya a yanar gizo. Sun saba ainihin tsari na gudanar da aiki musamman na uniform ke yayi nisa, kuma da zarar mun kammala duk abubuwan da ya kamata a ce mun kammala na bincike, za mu su ma dangana da su gaban alkali.
Allah ya shirya ya kuma tsare mu. Ita kuwa Majalisar Dokokin Kano shan alwashi ta yi na fatattaka tsutsan nan mai lalata amfanin gona musamman tumatir, wato tuta absoluta, domin yanzu haka ta karɓi rahoton kwamitin noma da albarkatun ƙasa kan ɓarkewa annobar tsutsar. Jakadan Suda a Majalisar Dokokin Jihar Kano, Sunusi Sha'ibu Musa, na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugaban kwamitin noma da albarkatun ƙasa na majalisar, Alhaji Ahmad Ibrahim wakiltar Ƙaraye, shine ya bayyana hakan yayin gabatar da rahoton kwamitin a zaman majalisar. Ya ce an baiwa kwamitin aikin binciken matsalar ne bayan wani ƙuduri na gaggawa da ɗan majalisar Bagwai Shanono, Ali Lawan Kiyawa, ya gabatar kan yadda ƙwaron ke yaɗuwa a mazaɓarsa. Rahoton ya nuna cewa ƙwaron ya bazu zuwa yankunan da suka haɗar da Bagwai da Shanono da Rogo da Tofa da Bunkure da kuma Kura. Ragowar sun haɗar da Garin Malam da Rano da Kibiya da wasu sassan Tudun Wada da Dawakin Kudu. Ahmad Ibrahim ya bayyana cewa ƙwaron na lalata tumatir tun daga matakin tsiro har zuwa girbi, inda yake lalata ganye da reshe da kuma furanni da kuma 'ya'yan tumatir ɗin, lamarin da ke haddasa asarar amfanin gona mai yawa idan ba a daƙile shi ba. Ya ƙara da cewa barkewar ƙwaron na iya jawo ƙarancin tumatir tare da tashin farashinsa a Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Kwamitin ya buƙaci gwamnatin jihar Kano da sauran masu ruwa da tsaki su ɗauki matakan gaggawa domin daƙile yaɗuwar ƙwaron tare da tallafawa hukumar bunƙasa noma da raya karkara ta Kano da magungunan kashe ƙwari. Haka kuma kwamitin ya ba da shawarar tura jami'an wayar da kan manoma zuwa yankunan da abin ya shafa domin wayar musu da kai kan hanyoyin zamani na magance ƙwarin, hana sayar da magungunan gona marasa inganci da kuma tallafawa manoman da suka yi asara. Sunusi Shaibu Musa, Baba Suda.
Da haka dai kuma za mu tafi ga jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi domin ta kawo mana fanninmu na
A wannan makon fannin namu na Tabɗijam ya yi duba ne kan kalmar nan ta sharani. Kan hakan ne fannin namu ya zaga cin al'umman danjin komai ake cewa sharani.
Suna ne? Kin manta sharani na gidan can?
Ko me ake nufi da sharani?
Sharani.
Sunan mutum ne.
To ai sharani suna ne. Sunan mutum ne.
Me kake ganin zai kasance?
Sharani sunan mutum ne namiji mana.
Me ake nufi?
Shaharani ai suna ne ko?
Sunan me?
Sunan mutum.
Aka ce sharani me ake nufi?
Gaskiya dai shara ne sai ka ce mashari.
Aka ce sharani me ake nufi?
Kamar an share gero.
Dr. Magaji Ahmad Gaya malami ne a sashen koyar da harsunan Hausa a Jami'ar Northwest da ke nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani.
Sharani al'ada ce wadda ta shafi misali farauta, sai dai ana tafiya waje musamman da rani, shine ake cewa sharani. Kalmomi guda biyu, akwai sharani, kaga rani ya fito kenan. Saboda haka akan yi tafiya kamar misali daga nan kamar ya kasai ko kuma cikin gari nan, sai a ce an tafi kamar Kura ko kuma Mai Gatari ko kuma wanda abu dai wadda ba ƙaramar dai farauta ce dai, wadda kuma akan zuwa akan je a samo dan abin da dan gada, yar dila, yar waye da makamantansu, sannan kuma a dawo gida, shine sharani.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi Baba Suda.
Da haka dai kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman yan biyar sarakan Zazu, Jana Adam ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, Adam Abakar inda Allah ya sarrafa na'ura ya kuma sada ni da ku, ni Abakar Saba da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.